Ɗan mace, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a gurguje Maimunatu ta dakatar da shi ta ce, "Ka dawo da shi, his doctor is on the way." Ya tsaya sororo riƙe da shi, ta girgiza masa kai a hankali. He slowly turning towards his bedroom with Annie standing by the side of the room. Yana zuwa ta buɗe masa door ɗin ya shige. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hajiya tana ganin hakan ta koma saman armchair ta zauna raƙob cikin damuwa, tana godiya ga Allah da ya samu ya sauƙi ajiyar zuciya. Ya kwantar da shi ya juyo yana kallon Anne da ke tsaye fuskarta da damuwa, yayi kamar ma zai fita daga ɗakin. Anne ta ce, "Ina ne zaka je? Don't leave him alone, habibi. Ko ka ma manta wannan shine muradin shi, muradinka?" Ya yi shiru ya ma fasa fita, jikinsa duk ya yi sanyi saboda maganganun Anne sun ruguza masa shiri. Dr. Steven yana ƙarasuwa Maimunatu ta fita ta shigo da shi. Since he came, in ya kalle shi sai ya girgiza kai saboda yadda ya gan shi ya san dole da matsala. Ya dudduba shi a gaggauce dai ya ɗago yana goge gumi ya ce, "We need to go to the hospital." A hankali hankalin Hajiya ya sake tashi saboda tsawon lokaci da yake tare da ciwon. He just taking him at home, kuma bai taɓa cewa a abun nan ba, and provided him whatever he needed, amma batun zuwa asibiti kam ya ma manta wai last hakan ta faru da shi. Nuras ya kalli Dr. Steven zai yi magana ya dakatar da shi da faɗin, "Due to his condition we need to rush to the hospital because he is at the final stage." Jin abin da ya faɗa ya sa bai iya yin tsayawa yin magana ba, ya juya da sauri ya ɗauke shi a gaggauce suka fita daga gidan. Clark direban da direbansa ne suna ganin fitowarsu suka fito a gaggauce daga mota, but bai tsaya jiran su taimaka masa ba ma, ya wuce yana niyyar sashi a cikin motan ambulance ta ƙaraso. Kafin su Hajiya su fita har an sa shi a cikin motan ambulance wanda Turawa suka kawo. Sun wuce hospital St. Barnabas Clinic da ke nan area Albert Street ɗin suka nufa a gaggauce. Suna zuwa aka shiga. Shi Nuras da su Clark ɗin suka tsaya a nan reception. Lokacin da Hajiya suka ƙaraso idanuwanta sun kumbura sun yi ja saboda kuka, dan ma Annin ta yi ta ba su haƙuri ita da Maimunatu. Hajiya cikin jimami ta ce, "Ni kan ma ban san wani irin kaddara ne wannan ba. A ce daga wannan sai wannan, tun da yaron nan ya bijirowa wannan maganan shikenan rayuwarsa take cikin wannan hali, tun da ya riga da ya aikata abin da ya aikata shekaru nawa a baya, har yanzu ya gagara samun sukuni. In har dan ma saboda abin da ya aikata ne a baya, Ubangiji ka kawo masa sauƙi cikin lamuransa. Na yafe masa wallahi har abada." Anni ta ce, "Insha Allah Hajiya, komai zai zo da sauƙi, ki daina ma faɗan haka, ki ci gaba da yi masa addu'a." Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Kullum cikin yi masa addu'a nake, insha Allah Ubangiji zai karɓa da shi, zai lura da zai ji al'amarin insha Allah." Anni ta ce, "Insha Allah a dai ƙara a ci gaba kuma a ƙara haƙuri, insha Allah Allah baya bacci kuma zai amsa." Ƙarfe 3 daidai Nusra came home from school. Yau ɗin ma dai bata tsaya jiran su Sara ba saboda kanta da yake mata ciwo, a hankali take tafiya like she did not want to, har ta tsare cap ta faɗa masa, har ta tsare cap ta faɗa masa inda zai kai ta. Ya ce ta shiga, ta buɗe ta zura ƙafarta, tana jin kanta yana sake yi mata wani irin ciwo kaɗan kaɗan kamar wacce aka ba wa umarnin ɗagowa. Daidai lokacin ta ɗaga idanuwanta da suke lumshe su kaɗai, can ta ga ɗan nesa da su kaɗan ta hango shi tsaye ya jingine da motarsa, hannayensa zube a cikin aljihunsa. Da alama ma sister ɗinsa da ke school ɗin ne ya zo ɗauka. Tana kallonsa suka haɗa ido, ya yi mata murmushi, da sauri ta shige mota haɗe da rufewa. Ya bi ta da kallo a hankali har suka wuce ta gaban shi. Tana ganin sanda ya juya ya bi motar da kallo ta mirror. Ta yi ajiyar zuciya mai nauyi, a hankali ta sake lumshe idanuwanta. Har ma suka shiga eriyan bata buɗe idanuwanta ba, tana ta tunanin sai da ta jima sun tsaya. A hankali ta buɗe lumtsatsu lumtsatsun idanuwanta ta fita. Bayan ta sallami mai cap ɗin ta wuce tana sauke ƙananuwan ajiyar zuciya. Ta tsaya dai a bakin entrance, bayan ta yi knocking ta jingine bayanta a jikin building. Barira ta zo ta buɗe mata ƙofa ta shiga. Direct bedroom ta fara nufa, ta yi tunanin Anni tana ciki. Ta tsaya shiru ta yi ta tunani ko tana bathroom.
Tun da dai da ta shigo bata ji ma alaman su ba, and then ta san ma ba za su zo ba, sa zuwa ko ina. Wajen mintuna 10 tana jira ta ga bata fito ba. A hankali ta cire kayanta ta yi knocking ƙofar. Jin shiru ya sake tabbatar mata bata nan. Ta tura ƙofar a hankali tana leƙawa kamar ma mai jin tsoro. Ajiyan zuciya ta sake yi sannan ta shige. Ruwan wanka ta haɗa mai ɗumi da ta san ma za ta ji daɗin shi. Tun tana wanka take jiyo wayarta tana ringing, bata wani damu ba ta ci gaba saboda ta san kiran ba lallai ya zama ma wani mai muhimmanci ba. Tana gama wanka ta ɗauro alwala sannan ta fito. Simple gown ta ɗauka mai maɗauri, ta zauna ta yi shafe-shafe, ta sanya kayanta, ta saka kajal da man leɓe. Tana gamawa ta ɗauki wayarta daidai lokacin da wani kiran ya ƙara shigowa. A hankali take bin namban da kallo kamar kada ma ta ɗauka, amma haka ta daure duk da ta so ta gane namban, but ciwon da kanta yake mata ya sa ma ta haƙura ta ɗauki kiran ta saka wayar a kunnenta. Muryar Atib ta jiyo a wayan tana faɗin, "Babu faɗan menene ya kawo gaban madam?" Ta runtse idanuwanta tana faɗan menene ya kawo gaban madam. Ta rumtse idanuwanta ta fesar da wani irin iska so hard a cikin irin abin nan da confidence. "What is the benefit of that call?" Yayi murmushi ya ce, "Haba mana, ko dai mun ce ma mun haƙura da juna, ai ma dinga gaisawa ko?" Kai tsaye ta ce, "I don't want." Ya ce, "Why?" Ta yi siririn tsaki ta katse wayar. Sake kira ya ta yi banza da wayar har ma ya gaji. Ta ja tsaki tana jin yadda nerves ɗin kanta da ƙirjinta suka yi bugawa wani kala. Ta buɗe jakarta, medicine ɗinta da take tare da su ne kowane lokaci ta fito ta zube, ta ɗauki wanda ma take ganin za ta ɗauka. Ta yi ta ɓalle su tana haɗewa, tana gamawa ta miƙe slowly ta fita without returning them to where she take, wato magungunan kenan. Barira soon arrives and seeing the remedies piling onto the bed. Ta tattara ta yi keeping a cikin drawer. Da ta fito jin shiru a ko'ina ta ma kasa zama. Duk inda take tunanin Anni za ta shiga sai da ma ta duba, haka ma Loli ma, but bata ji alaman suna gidan ba baki ɗaya. Ta dawo falo ta zauna jugum like an orphan. Alert da wayarta ta yi ya bata damar ɗaga kanta a hankali ta ga message ne ya shigo. Bata iya dubawa ba ta kwanta kaɗan tana lumshe idanuwanta tana motsa bakinta. Ranar har dare bata ji su ba. Sai duk ta rasa ma me yake mata daɗi. Sai can dare after ƙarfe 8 aka yi knocking door. Da sauri ta tashi tana addu'ar Allah ya sa su ne. Tana buɗe door ta ga Anni tsaye, bata san ma lokacin da ta rungume ta ba tana sakin ajiyan zuciya. Annin ta yi murmushi ta shafa kanta. Ya kalle su kaɗan ya wuce ciki yana mamakin halayyarta. Direct bedroom ɗinsa ya wuce, ita kuma suka shiga tare da Anni. A falo suka zauna ta yi mata sannu da dawowa. Annin ta ce, "Sannu daughter, ya school?" Ta ce, "Alhamdulillah Anni, na daɗe ma sosai da dawowa. Ban gan ku ba." Ta yi murmushi ta ce, "Mun je wani unguwa ne an ban mu dawo da wuri ba. Ina fatan dai babu matsala ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Babu Anni." Anni ta girgiza kai ta ce, "Haka ake so." Since ta dawo daga school ɗin ta fahimci akwai abin da yake faruwa a gidan saboda yadda mutanen cikinsa suka koma wasu iri. Da daren ma dai da yake sun ma saba haɗuwa a falo, ta ga daga ita sai Anni da Barira. Haka ta yi ta kallon ƙofar ɗakin Loli da nasa, but shiru dai sun ma ƙi fitowa, kuma ma duka ma ranar ma bata sa Loli a idanuwanta ba tunda dai suka gaisa da safe kafin nan ta fita. Zuciyarta duk sai ta yi mata wani kala. Ko cikakken awa ɗaya ma Annin bata yi da dawowa ba. Ta yi mata sallama ta koma bedroom. To ba bacci take ji ba, amma zaman shirun da ba su saba ba a yau sai ta ji daban. Da ta shiga bedroom ɗin, gefen window ta tsaya tana duba balcony ta ga ko ma yana can, tunda dai mafi yawancin lokaci idan baya son hirar da suke a falo can yake zuwa ya zaman shi. Da bata ga alamansa a nan ɗin ba ma ta koma saman bed ta kwanta. Ranar gaba ɗaya haka ta wuni a gidan. Ai ranar gaba ɗaya haka gidan ya kasance kamar ma gidan makoki, domin dai ba za ka taɓa cewa gidan nan ana farin ciki ba. In the morning, bayan tashinta daga bacci before ƙarfe 8 ta gama shiryawa. To she had no lectures, sai ma ta yi zamanta a bedroom. Kamar ma wasa ta ɗauki wayarta, network take ƙoƙarin buɗewa da niyyar shiga yanar gizo wato data. Alamar da ta gani yasa ta tuna jiya an tura mata message. Kamar ma ba za ta duba ba ta buɗe hankali idanuwanta suka bi content ɗin.
Bata ƙarasa karantawa ba idanuwanta suka fara zubo da hawaye, wayar ta suɓuce ta faɗi, jikinta sai rawa yake. Sai da ta gama kukan sannan ta miƙe a hankali ta ɗauki wayar ta fita. Dare tana fita, ganin babu kowa a falo, bata jira ma ta yi knocking ɗin door ɗin ba. Shiru shiru tana jiran ta ji ya yi magana. Ta magaji da tsayuwa, ga mamakinta maganar sai ci mata rai take. Maganar da ta karanta ta yi kamar ma za ta koma, sai ta tuna abin da yake jikin text ɗin ta fasa. Daga ƙarshe dai ta ji ba za ta iya tsayawa ba, ta buɗe ta shiga. Since she had entered the room, the fragrance of his scent da turarukan ɗaki da aka yi amfani da su su suka kai wa hancinta ziyara, suka sa ta lumshe idanuwa ta buɗe ta ci gaba da shiga. Ta tsaya tsakiyar ɗakin kafin nan ta dakata ta ci gaba da bin ko'ina kafin nan ta dakata ta ci gaba da bin ko'ina da kallo. Komai a tsaftace yake, a zaune bisa muhallinsa, duk abin da yake a ɗaki yana nan a inda ya dace ya zauna ne. Ganin baya nan yasa ta ji jikinta ya yi sanyi. Matsawa ta yi jikin glass curtain wall, ta janye labulen gudun hasken rana da ya fara ɗagowa sosai ya sake haskaka ɗakin. Ta ja numfashi daga hango balcony, babu alaman mutum. Slowly her brain began to count the date. Harshenta ta ɗan datse haɗe da rumtse idanuwa, tunawa da ba a weekend ba ne ake. Ta saka hannuwanta ta buga ƙeyarta tana faɗin, "Shirme kawai, since 2 days you don't have lectures, sai kika yi wani tunanin everyone is unemploying ko?" Bata jima sosai ba ta je ta gyara labulen da ta buɗe, ta juya da niyyar fita, idanunta suka hango mata wani haɗaɗɗen diary. Ta zuba idanuwanta a gurin tana kallo, ko babu komai ta ji ya burge ta kuma ya yi matuƙar yi mata kyau. A hankali ta je inda yake ta ɗauka tana kallonsa da juya shi a hannunta, har ta yi niyyar mayarwa ta ajiye, ta ji ma ba za ta iya tafiya ba ta ga abin da yake rubuce a ciki ba. Fasa ajiyewa ta yi, ta nemi guri ta zauna daga gefen bed ɗin. Carefully ta warware thread ɗin da aka ɗaure, sannan ta unzipping diary ɗin. Blank ta tarar da first page, ta taɓe baki a hankali sannan ta buɗe next. Shi kanshi second page ɗin babu wani dogon rubutu, wasu few words ne kaɗai a jiki. Yadda aka rubuta da calligraphy ya sa ko cakar da ita. So cakar da ita. Because ba ya so cakar da ita because ba kowa yake iya yin sa ba, yasa dole idan ba nutsuwa mutum yayi ba sai su bashi wahala. She keep her eyes wide open to gesturing face. She wanted to know what was writing, but she had suffered a lot before she could say the word clearly. The secret of my life. A beautiful smiling release da ta gano abin da aka rubuta, ta gyaɗa kai ta ce, "Lallai ma, don kada ma a karanta shi ne ma aka rubuta ma da calligraphy. To sai na karanta." Next page ta sake buɗe and then she slowly respelling it out. Nuras bin Hawa. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ci gaba da bin content ɗin da ke ƙasa, tana sake buɗe shafukan gaba ɗaya tana ci gaba da bi a hankali. Duk wani labarin rayuwarsa shine a rubuce, including the one he did not tell her. Wani abun idan ta gani sai ta ji ta ma kasa daurewa, sai ta tsaya ta yi kuka idan ma ta ɗaga ta dakata ta buɗe shafin da ta tsaya. Next page, bayan ya gama rubutun tarihin rayuwarsa, abun da ya rubuta shine "Everyone can take risks but achieve goals, it is just for a talented." Wani abun mamaki da ya sake ɗaure masa kai shine abun da ta gani rubuce da ta buɗe page ɗin da ke gaba. I found her. This is what has been writing and there is no further information that allow everyone to understand what did that means. His truth. Tsawon lokaci ta ɗauka shiru tana tunanin menene hakan yake nufi. Ta tambayi kanta ya fi a ƙirga, amma ta kasa ganewa. Da ta ga dai za ta ɓata wa kanta lokaci wajen tunani da son bincikar abin da ba ganewa za ta yi ba, ta taɓe baki ta ce, ko ma me haka yake nufi oho. Next page ta buɗe ta ci gaba da haɗuwar. Haɗuwarmu ya kasance wani babban ƙaddara ne daga Allah. Nutsuwa ta sake yi sosai tana karantawa har ma ta kai ƙarshen page. Tok bai fito ya bayyana ko da waye suka haɗu da ba. Bai fito ya bayyana ko da waye suka haɗu ba. Zuciyarta ta gama finding mata mace ce yake magana a kai. Ta sake tabe baki, feel like she was keeping, but she found herself unable to keep up.
Ci gaba ta yi da bibiyar rubutun yadda yake zayyana irin yadda yake ji game da ita a ransa, ya sake tabbatar mata zarginta akan lallai mace ce, amma ba wai yana nufin mahaifiyarsa ba. Wani page da ta buɗe ta ga hotuna sun zubo, a hankali ta bi su da kallo kafin ta fara bi tana tsintowa. Kasancewar a kife suke zube, sai bata samu damar gane ko waye a jiki ba. Ta ɗago su tana faɗin, "Oh Allah ya kama ka." She turning the image confidently tana murmushi. Her eyes wide open kamar ma za su faɗo ƙasa with signs of fear. Fuskarta tana sake bayyana tsananin mamaki, a fili ta furta, "Where did he get those pictures?" Tana riƙe da su sai juya su take tana ƙare musu kallo da tunani. Duk inda tunaninta da hangen nesanta suka kai sai da ta bincika, but the situation was beyond her knowledge. She was quietly thinking. Lokaci guda her mind began to remember ranar da suka je gidansu tare, bayan sun taho a hanya sun tsaya a wani photo studio, har ma ya ce a yi mata passport. Ta sake kallon pictures ɗin, a fili ta tambaye kanta, "To ya ai passport aka yi min ranar? Where did he got this?" Zuciyarta ta ce, "Idan ma baki manta ba, kayan da suke jikinki a lokacin su ne waɗannan ai." Tana jinjina kai tana jinjina lamarin har ranta ta ce, "Kenan a ranar aka ɗauke ni ban ma sani ba. Ko yaushe ne ma hakan ya faru?" Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Ikon Allah." A saman page ɗin idanun da suka sauka inda ya rubuta, "I had hiding my love for her ba tare da tunanin abin da zai faru da rayuwata ba. Continuously hoping to have the power to express my love for the first time. Ita ce kaɗai nake ji a cikin jinina, but I don't know why all the time I try to express my love, I could not tell her that few words. Abun da ban sani ba, ashe abun da zai faru da rayuwata kenan. Na ɓata tsawon lokaci ina ci gaba da kasancewa ɓoyayyen masoyi da ba a san da zamansa ba an mara amfani." Next page ta sake buɗewa, "The day I was about to express my love for her, I just came back ina zumuɗi because my mind was telling me that I was going to be the lucky. But lokacin da na ganta tsaye da wani, na ji zuciyata ta yi rauni. I felt like my heart were explode. Na ba wa kaina laifi and na tuhumi kaina why I hadn't say it before that I love her." Ido Nusran ta zaro tana faɗin, "Then who is she?" Ta faɗa tana saurin buɗe ɗayan page ɗin, like an ce mata idan mata duba gaba za ta yi finding out amsar ta. "Ke ce," ta ji an faɗa as his voice crossed her kunnuwa. Eh, yauwa, sai ta ji muryar shi ya shigo cikin kunnuwanta. Murmushi ta ce, "Ni kuma? How did I become his love?" Ta yi saurin ɗago kanta because she made sure that the speaker was near her. And hakan da yake faruwa was not a dream or a magana, magana ne. O a magana. To, tana ɗagowa karab idanuwanta suka sauka a kansa. Yana tsaye daga bakin ƙofa, his hands were pouring into his trouser pocket. Wani irin yawu ne ta haɗe cikin in'ina da kame-kame irin na mara gaskiya ɗin nan, "Waye baki izini ki shigo min ɗaki har ki buɗe min abubuwa na?" Ba tare da ta furta komai ba ta yi saurin rufewa ta ajiye. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe slowly ya fara takowa to where she was. A tsorace ta ɗaga kai ta kalle shi, yadda fuskarta take babu wadataccen annuri yasa ta ji 'ya'yan cikinta suna kaɗawa. Sai da ya zo dab da inda take sannan ya zauna daga gefen bed ɗin yana kallon ta as she silently bowing her head to the ground. Ya bashi dariya sai da ya gimtse ya ƙi, and instead of ya tambaye ta da ya zauna kawai sai ya yi mata shiru. A tsorace ta ɗaga kai ta sake kallon shi, so take ta yi magana amma ta kasa saboda yadda ya tsare ta da idanuwansa. Can dai da ta gama no way out ta daure ta ce, "I'm sorry." Ya sake gimtse fuska ya ce, "Me yasa kika taɓa min abu?" Kai tsaye tana rumtse idanuwanta ta ce, "I'm sorry, I'm so sorry, ba da gangan na yi ba." Ya girgiza kai ce, "How long have you been here?" Ta ce, "Ɗazun ne fa, babu jimawa na shigo." Ya gyaɗa kai ya ce, "What did you come in for?" Na tambaye ki me ya kawo ki, ko dama kina zuwa ki min bincike idan bana gida? Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Tell me." Ta ce, "Ban taɓa shigowa ba sai yau." Ya ce, "Really?"
Ta yi saurin girgiza masa kai tana kallon shi. Idanuwansa ya lumshe ya ce, "What did you see in it?" Ta ce, "Nothing." Ya yi saurin buɗe idanuwansa ya ce, "Really?" As he spoke, ita kanta bata san yaushe ma ta saki murmushi ba. He adjusted his position zuwa yanayin kwanciya ya ce, "Since you don't see anything, karanta min from the beginning." Saurin zaro ido ta yi ta ce, "What?" One. Yeah, bro. Idanta ya fito ya ɗaga mata gira ba tare da ya yi magana ba. Page ɗin da ta wuce ta tafi haskowa, ta juya ta kalle shi ta ce, "There are many fa." Ya ce, "What?" Ta ce, "Page ɗin." Tsayawa kallon ta ya ce, "Oh, ashe ma kin karanta kenan." Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Well, have you finishing your research, Mrs. Researcher?" Ta sunkuyar da kai saboda kunya ta ma kasa amsawa. Ko in ce Miss Researcher. Ta sunkuyar da kai saboda ta ma kasa ƙarasawa ga kunya kuma. Sai ta gagara amsawa, ya yi shiru yana kallonta da tunani har ya bari ma dai ta gama abun da yake ciki, ko dai ma ya faɗa mata da kanshi ne. Ya bar ta a haka tunda dai ta kalli abin da yake ciki, ko kuma ya faɗa mata da kansa. Zuciyarsa ta ce kawai dai tunda dai ka samu dama ka faɗa mata da bakinka zai fi ma'ana. Idan ta karanta babu tabbas ya burge ta. A jin zuciya yayi nan ya tsinci kanshi da faɗin, "You know what?" Ta yi saurin kallonsa tana girgiza masa kai, sai ya yi shiru ya ma kasa magana, yayin da wani sashi na zuciyarsa kuma yana faɗa masa ya ƙyale ta kawai tunda dai ba ta gani, ba ta gani ba. Jin yadda ya yi shiru ya sa ta ɗaga kanta suna haɗa idanuwa, ta yi saurin ɗauke nata ta miƙe tsaye zumbur as she continue playing with her middle finger tana kame-kame. Ajiyan zuciya yayi ya ce, "Where do you think to go?" Tana in ina ta ce, Dama son tafiya ne nake yi." Ya gyaɗa kai ya ce, "Baki isa ba, yarinya." Ta maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai na baka haƙuri." Ya ce, "Ina ruwana da haƙurin da kika bayar?" Ta juya tana kallon ƙofar. Ya ce, "Get seated. Oya, get seated. Babu inda za ki je sai kin karanta min abin da kika gani." Ta yi saurin yin sunkuyar da kanta ƙasa. Ya kalle ta ta gefen ido ya ɗauko diary ɗin yana juya shi a hannunsa ya ce, "Ko dai na ara miki ne?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya taɓe baki ya ce, "Shikenan, tunda dai ba kya so za ki iya tafiya." Ta yi saurin katse shi, "Ina so mana." Ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Okay, let me think." Ta yi shiru kamar ma za ta ce wani irin tunani. Sai kuma ma ta fasa, jikinta babu wadataccen kuzari. Ta juya ta fara tafiya har ta je bakin ƙofa bai ce mata komai ba. Ita kuma tana jin jikinta yana ba ta kallonta yake yi. Sai da ya ga tana shirin fita ya ɗage ya dage ya furta, "I love you." Kamar wacce aka dasa haka ta ji duk jijiyoyin jikinta sun tsaya. She quickly turning to him. Itan shi ma yake kallo a yadda abubuwa suka fara tafiya. Gaba ɗaya yake mata wani abun sai kama mata tantama, tantaman magana take. Continuously looking at him, zuciyarta cike da tsoron abin da ta jiyo. Yana kallonta babu shakka ko tunanin wani abu a ransa ya maimaita faɗar, "I love you, I love you." Yana ta faɗa mata ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Ina ta faɗa mata, yana ta faɗa mata, ni kuma ina ta yin shiru, ina ta yin shiru, ina ta yin shiru, zan dakata a nan gurin. Yana ta faɗa mata ina son ki, ina son ki, ni kuma zan ta yin shiru, zan ta yin shiru, zan dakata a nan gurin. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, littafi na 26 kenan. Lallai kan wannan abubuwan sun fara faruwa. Kanwarsa ce watakila ma ba ya sani, ko kuma wata ‘yar uwansa kai ai kuma ba su da ‘yan uwa ko? Lallai kan wannan shine an gamu kenan.